ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المؤمنون والمؤمنات، أحييكم بتحية أهل الجنة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna jaddada godiyarmu da Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa, cikin kaddaransa ya nuna mana wannan yanayi a cikin wannan gida, a cikin gidajen Allah sarkakku. Muna yi da jama'a marhaba da zuwa wannan masallaci na Seven Sisters wanda ke South Tottenham, North London. Ga uskoki, uskoki na mutanen aljanna, Allah tabbatar mana.
Amin.
Kuma muna marhaba da babban malaminmu wanda kullum ake ganinsa a kan faifai. Yau gashi nan rayar ayi, gashi ya zo mana zahiri. Sai mu ce al'ana hashasal haq, yanzu gaskiyar ta bayyana. Allah kara mai lafiya da imani. Ba da sai na kira sunan shi na ambace shi, shi wane ne ba ne, kowa ya san wa ke tare da ni a nan. Muna farin ciki da kasancewarsa na wurin, ko muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabbatar mai da alkhairin duniya da lahira. Ana mai lakani da likitan zuciya. Me yasa wannan lakani? Ba shi yasa maka shi ba, mutane su suke mai lakani. Me yasa? To ni na yi research, me yasa ake ce da wannan malami likitan zuciya, kan kuma bai je university ko ya je wani hospital ya je ya koyi wannan likitanci ba, amma ga shi kuma an ce likitan zuciya. To ya yi fice, ya yi fice da wasu malumman da muke saurara, saboda gaskiya yawancin maganganunsa ya kharuju min qalb ila qulubin nas.
Na'am.
Yawancin maganganunsa yana fita daga zuciyarsa ne ya shiga zukatan mutane. To in ya shiga zukatan mutane sai ya gyara maka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ambaci zuciya ya ce zuciya fa shine jikin mutum. In zuciyar ta lalace, jiki duka ta lalace. In zuciya ta yi kyau, jiki ya yi kyau. Kuma zukatan muna da shi guda uku, siffofi guda uku. Na farko da Allah ya siffata mana zuciyar munafiki, shi ce fi qulubihim maradun fa zadahum Allahu marada. Akwai cuta a cikin wannan zukatan munafikan, sai kuma Allah ya kara musu cuta. Zuciya na biyu kuma shine zuciyar Bayahudi. Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijara
aw ashaddu qaswa.
Wannan zuciyar Bayahudi ke. Dusi da kuke gani ya fi zuciyar Bayahudi rahma, saboda cikin dusi ake samun ruwa, ake samun guramen ruwa, dusi ya fito sama ya sauka saboda tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da Allah ya siffata mana zuciyar mu'minai, sai ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. To mun ga sanadiyar inda malam subhanahu, inda Allah ya taimaka da malam ya je ya samu wannan digiri digirgir ke na likitan zuciya. Allah mai jagora.
Amin ya Rabbi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi da dukkan abinci.
Amin ya Rabbi.
Abin da zai faɗa mana a yau, Allah sa mu ji ko mu yi aiki da shi.
Amin ya Rabbi.
Kuma ina marhaba da dattijai da na gane su cikin wannan masallaci, tun daga kan amirin masallaci, Ga Malam Abdullahi, rabon shi da wannan masallacin ya yi shekaru, Allah ya kara mai lafiya da imani. Ga Malam Babande Abubakar Gumel, ga shi ma, duka sun zo, ba saboda kuma saboda su saurari wannan zance mai saƙa mubasharatan, in ji Balarabe, direct live. Ba wai an ji shi ne da za a ce AI ba ne, yanzu AI tana da komai. Wannan ya fi ƙarfin AI. Yanzu live za ji shi. Allah ya malam jagora. Amin. Shi yasa ba da bacin lokaci ba, kowa ya shirya ana nema saurari malam. Bari mu ba malam fage. Allah ne jagora. Allah ya sa ya dace, Allah ya kara mai lafiya da imani. Falyatafaddal mashkur.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara godiya da yabo ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya haɗa fiskokinmu da jikunanmu a wannan ɗaki daga cikin ɗakunansa, wannan masallaci mai albarka na Seven Sisters da ke nan birnin London. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, Allah ya datar da mu, Allah ya ƙara ma rayuwarmu da zuriyarmu albarka, Allah ya sa mu gama da wannan rayuwa bisa kalmar shahada.
Amin ya Rabbi.
Kamar yadda ɗan uwa Sheikh Abdulrazak ya gabatar, ya yi ta magana akan likitan zuciya. Ku dai sa ni a addu'a, ni ma Allah ya tsarkake mun zuciya.
Amin ya Rabbi ya Sheikh.
Yana daga cikin mafi girman hakki da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora akan kowane bawa shine kaɗaita Allah Subhanahu wa ta'ala da bauta. Wato, ‘yan uwa masu albarka, rayuwar da ka ganka a cikinta, wadda yau kake gudanar da ita, wata aba ce da take ɗauke da darussa masu, masu, masu girma, amma ga wanda ya hankalta. Yana daga cikin mafi girman wajibai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka shine kwana da tashi tare da sanin manufar da ta sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce ka. Babu wani abu a rayuwa da kowa zai aikata face akwai manufar da take ƙarƙashin aikata wannan abu. Dukkan kai kawon bayi, dukkan ayyukan bayi, dukkan manufofin bayi sun ginu ne akan wata manufa da suke so su isa zuwa gare ta. Allah shine mahaliccinka, Shi ya ƙirƙiri halittar kai, samar da kai. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Na'am.
Allah ya ce ni na halicci ɗan adam. Asalin halittar ɗan adam na farko, Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ya halicce shi ne daga tabo. Allah ya ce na ci gaba da halittar zurriyar Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga digon mani wadda ake ajiye shi a wani ma'adani, wajen ajiya amintacce, shine mahaifa. Allah ya ce daga nan in rikidar da shi ya koma jini, daga jini ya koma tsoka, tsokar a fitar da ƙasusuwa a jikinta, daga nan a lulluɓe tsokar da nama. Allah ce sai in samar da ɗan adam a matsayin wata halitta ta musamman. Allah shi ne mahaliccinka. Duk abin da rayuwa take ɗauke da shi, duk abin da rayuwa take ɗauke da shi, Allah ya samar maka da shi. Shi Allah subhanahu wa ta'ala da ya samar da rayuwarka, to shi ma yana da manufa na halittarka. Ba ya halicce ka ne saboda wannan zirga-zirga da kake na ka je ka dawo, kasuwa ce ka je ka tafi ka dawo, aiki ne ka tafi ka dawo, da dukkan abubuwan da ka sa a gaba a rayuwa. Duka waɗannan ribar kafa ne a rayuwar ɗan adam. Manufar da ta sa Allah ya halicce ka, manufar da ta sa Allah ya halicci ‘ya'yanka, Allah ya halicce mu baki ɗaya, shine don kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Karka wofanta, kar ka kau da kai, kar ka manta cewa akwai manufa da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka a kanta. Wannan manufar ita ce don ka bauta mishi. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ni da bauta. Malam, dalilin da yasa Allah ya kirkire ka da ka ganka a rayuwar nan shine shi don ka bauta mishi. Bauta ma Allah shine abu lamba ɗaya mafi girma a kanka. Kar ka yi wasa da wannan hakki da Allah ya ɗora a kanka, domin duk daren daɗewa akwai ran da za ku haɗu da Allah. Bayan Allah ya halicci ‘yan adam, ya kallafa musu riko da abin da ya shar'anta musu ta hanyar annabawansu da manzanninsu. Wa in aka rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Lokacin da Allah ya fitar da tsatso zuriyar Annabi Adam daga tsatson iyayensu, Allah ya ce wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Allah bai sanya mala'iku su zama shaidu ba, Allah bai sanya aljanu su zama shaidu ba, sai ya sanya su ‘yan adam su zama shaidu na Allah akan kansu da kansu. Ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba, ba ni ne abin bautarku ba, ba ni za ku kaɗaita da bauta ba? Ƙalu bala shahidna. Duka ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam muka ce Allah mun shaida kai ne Ubangijinmu, kuma kai kaɗai za mu bauta ma ba tare da mun yi maka tarayya ba. Allah sai ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ya ce to karfa, saboda kar ku zo ku ranar alkiyama ku ce kun rafkana ko kun gafala daga wannan alkawari da yarjejeniya. Wannan yasa duk al'ummar da Allah ya ɗaga a bayan ƙasa sai ya tayar mata da manzo, manzon ya tunasar da ita cewa ku fa waɗannan al'umma bayan Allah ne, kuna da mahalicci, kuna da abin bauta. Mafi girman abin da ke kanku na hakkinsa shine ku kaɗaita shi da bauta, ba tare da kun mishi tarayya ba. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljanu da mutane ba, Allah ya ce sai don su bauta mana mu kaɗai. Malam, kullum kar wannan ya fita ga barin zuciyarka ko cikin tunaninka. Kar wannan ya gushe ga barin zuciyarka ko cikin tunaninka. Al'amarin Allah zai iya cin maka a kowane lokaci a cikin rayuwarka. Da yawa kun gani, kun sani, waɗansu tare da su kuke rayuwa a nan. Wani tare da shi kuka hau jirgi kuka zo, sai dai a ɗauki gawansa a mai da shi gida. Matsalar haɗuwa da Allah sau ɗaya ake yi. Inda za a karɓi ran mutum, a sake ba shi dama, sai a ce mishi to wannan ya zama last warning a kanka. Duk yadda aka same ka nan a haka da ka tafi. Mafi girman abin da za a tambaye ka shine wannan hakki na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inda ka samu kanka, kar ka yi wasa da addininka. Duk inda ka samu kanka, kar ka yi wasa da addininka. Domin manufar halittarka shine wannan addini. Duk abin da kaga kana yi, kasuwa ce, zuwa ofis ne, noma ne, wata sana'a ce, duk wannan ribar kafa ne a rayuwa. Amma abu na farko a kanka da Allah ya ɗora maka shine ka tsaya ka yi addini. Ka tsaya ka yi addini. Idan mutum ya koma zuwa ga Allah ba tare da tsare addini ba, ba tare da tsare tauhidinsa ba, ba tare da tsare hakkokin Allah subhanahu wa ta'ala ba, yakan yi nadama daban-daban a filin alkiyama kafin isa zuwa ga makomarsa. Saboda haka abu na farko, ‘yan uwa, da ya kamata kowa ya zan bisa tuntuntuni a kanmu shine maganar manufar da ta sa Allah ya halicce ka. Manufar da ta sa Allah ya halicce ka. Allah ya halicce ka ne domin ka bauta mishi. Kar ka yarda ka saka wani abu gaba gare ka a rayuwa sama da wannan bauta da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta ta a kanka. Dukkan annabawan Allah, dukkan manzannin Allah, dukkan mala'iku, Allah ya siffanta su da bayi ne, kuma abin da da su samu kusanci a gunsa da shi shine bautarsa. Yana magana game da mala'iku. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Allah ya ce mushrikai sun ce Allah yana da ɗa. Subhana. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Bal ibadun mukramun. Allah ya ce bayi ne masu karamci. Allah kam ɗaya ne, shine abin bauta. Aikin mala'ika Jibril bauta ma Allah, Mika'il bauta ma Allah, Israfil bauta ma Allah. Duk wani mala'ika a sama ko a ƙasa kai kawansa ya tike ne zuwa ga bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, alladhi anzala ala abdihi alkitab, wanda ya saukar da wannan littafi na Alqur'ani ga bawansa, sai ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin ambato mafi daraja a gunsa a ce mishi bawan Allah, manzon Allah. Allah ya ce wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. Allah ya ce ka tuna bayina Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, ulil aidi wal absar. Allah ya ce ma'abuta naci wajen bautan Allah, sannan suna da basira a addininsu da rayuwarsu. Duk wani wanda za ka ji Allah ya kimanta shi, ya darajanta shi, ana darajanta shi ne ta hanyar kasantuwansa cikakken bawan Allah. Dole ka karɓi wannan matsayi da Allah ya baka na kai bawa ne na Allah. Daraja ce, Da ya siffanta dukkan mafiya kusanci gare shi da cewa bayi ne. Kai ma ya ce kai bawa ne. Inda wannan lakabi na cewa bawan Allah saya ake yi, da baka da farashin da za ka iya sayan wannan lakabi a ce maka bawa na Allah. Allah bai sanya ka bawa na iyayenka ba. Allah bai sanya ka bawa na shugaban ƙasanku ba. Allah bai sanya ka bawa na gwamnanku ba. Bai sanya ka bawan wani alhajinku ba. Ya ce bawa ne amma nashi. Yarda da wannan matsayi na kai bawansa ne shi ne sallama mishi a ƙarƙashin bautarsa. Baka zan bawa ba, baka zan cikakken bawa ba in dai za ka ambaci cewa kai bawan Allah ne amma bautar ba za ka yi ta ba. Baka zan cikakken bawa ba, baka miƙa wuya wa bautar Allah ba. Matuƙar za ka dinga faɗa a bakinka kai bawan Allah ne amma bautar ba za ka yi ta ba, ko kuma bautar za ka yi ta ne yadda ka ga dama, to baka zan bawan Allah ba. Yanzu ka zan bawan son zuciyanka. Allah ya ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Allah ya ce kai baka ga wanda ya riƙi son zuciyarsa abin bautarsa ba? Domin wani a baki ne yake cewa shi bawan Allah ne, amma a aikace shi bawan wani abu ne daban ba Allah ba. Domin duk wanda ka zan bawansa a lafazi na bauta, in an ce bauta shine baka da ta cewa sai abin da mai bawan ya zartas a kanka. Tafiyanka, zamanka, cin abincinka, gudanar da rayuwarka, wadda yake shi ne Ubangijinka shi yake da dama a kai. Amma in ka ce kai bawansa ne amma dukkan tsarin rayuwarka yadda kai kake so haka za ka yi, to wannan bautan ta taƙaita ne a furuci. Shi kuma Allah cewa yayi an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Karfa mu haɗu da ku a ranar alkiyama. Allah ya ce ku ce mun kun manta ko kun gafala daga wannan alkawari da yarjejeniya da muka yi da ku. Duk daren daɗewa, duk daren daɗewa, yadda muke zaune muke karatun nan, akwai yammacin da shine yammacin ka na farko a kabari. So wannan ka bi Allah ko baka bi Allah ba yana zuwa, ka yi daidai ko baka yi daidai ba yana zuwa. Shi kuma Allah ba zai bi ka ba in baka bi shi ba. Ba za ka yi rayuwa yadda kake so ka je ka ce kuma ya gyara maka tsarinsa ya ɗora ka akan daidai ba, matuƙar ka yi rayuwar ba daidai ba. Saboda haka ‘yan uwana masu albarka, abu na farko mafi muhimmanci ga bawa shine ka tuna ba kai kai kanka ba, kuma ba zai yiwu a ce ba wani ne ya yi ka ba. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, zai yiwu ba, ba zai yiwu. Wannan rayuwa da tsarin da take gudana a kai da yadda kake gudanar da rayuwarka, ba zai yiwu a ce ba zama aka yi aka shirya ka ba. Ka duba jinka, ka duba ganinka, ka duba basirarka, ka dubi dukkan sassan gaɓoɓin jikinka, ka dubi rayuwa da take alaƙa tsakanin maza da mata. A ce wannan abun ba shirya shi aka yi ba, ba zai taɓa yi ba. Wanda ya shirya wannan rayuwa shine Allah subhanahu wa ta'ala. To ba zai yiwu kuma ya shirya wannan rayuwar a ce shi kuma ya sake ku kowa ya je ya yi abin da yake so ba. Shine a yasabul insanu an yi turaka suda? Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Allah ya ce yanzu ɗan adam yana ji sai in bar shi kara zube. Kai ka duba menene yake ƙarƙashin ka wanda ka bar shi kara zube. Iyalanka ne, ka ba da dama matarka duk abin da ta ga dama ta yi, ka ba ma 'ya'yanka dama duk abin da suka ga dama su yi, waɗanda suke aiki a ƙarƙashinka ka ba su dama yadda suka ga dama su yi. Idan kai baka bayar ba, ka yi tunani wane ne ya ba da wannan dama? To don me yasa Ubangiji zai halicci bayi kuma su ya bar su kara zube, kowa ya yi abin da ya ga dama a rayuwarsa? Am hasibtum afa hasibtum annama khalaqnakum abatha. Allah ce yanzu kuna zato ne mun halicce ku kara zube, kawai kowa ya tashi ya girma ya yi wayo Ya bazama inda yake so yayi. Wa annakum ilaina la turja'un. Allah ce kuna zaton ba za ku dawo zuwa gare mu ba. To Allah ya tanadi alkiyama ne, ya yi tattalin wannan rana na alkiyama ne domin zai sake haɗa mu baki ɗayanmu, sannan ya yi sakamako akan yadda muka gudanar da ita wannan rayuwa. Liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna. Domin ya yi sakamako ma waɗanda suka munana da mummunan sakamako, ya kuma yi sakamako na goma ta arziki ga waɗanda suka kyautata rayuwarsu, shine mafi kyan sakamako. Abu na biyu shine rayuwar duniya. Da yawa mutane sun rafkana, sun gafala game da al'amarin rayuwa. Wannan duk wani mai hankali wanda yake bibiyar rayuwa ya san ita rayuwa ba ta da wani magariyar tuƙewa zuwa ga bukatunka da damuwanka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taɓa zana wani box haka wa sahabbansa, sai ya zana waɗansu zane yanka-yanka dogaye a cikin wannan akwati. Sai ya ja wani dogon layi daga cikin akwatin ya fita har wajen akwatin. Sai ya ce wannan akwati shine ajalin ɗan adam. Duk kai kawon mutum, Annabi ya ce ba zai fita a cikin wannan akwatin ba. Waɗannan tsinkaye ko zane dogaye da ya ja a ciki, ya ce su kuma su ne matsalolin rayuwa. Wallahi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aqfa'aka hadha nahashaka hadha. Idan wannan ya kuskure maka bai same ka ba, Annabi ya ce wannan zai same ka. Amma a ce ga wani da ya iya tsallan da ya tsallake guda biyu, babu shi. Saboda haka mutum za ka je ka gaishe shi asibiti, ya kwanta ba lafiya, gadon da aka sallame shi, shi za a ɗauki wani a kwantar abu. Wannan haka rayuwa ta. So duk ran da ka ɗauka duniya kana so ka isa zuwa ga ƙarshen matsaloli, to wannan dalili ne akan kana cikin waɗanda duniya za ta ba mu. Wurare da yawa a cikin Alkur'ani sai ka ji Allah yana cewa fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar ku bar mai ruɗi shine shaidan ya ruɗe ku. Mafi munin ruɗin da duniya za ta ruɗe ka shine kullum ta dinga nuna maka akwai matakin da in ka je matsalolinka za su warware. Rayuwar duniya da abin da muke fafutuka na neman abinci, neman dukiya, neman rayuwa ba su da alaƙa da matsalolin rayuwa. Wannan na daga cikin abin da da yawa na mutane ba su fahimta ba. Wato babu alaƙa tsakanin dukiyarka da matsalolin da rayuwa take zuwa da su. Wato shi dukiya ɗaya daga cikin ribarsa shine dama ce da za ka yi amfani da ita akan riskan abubuwan da ka samu dama a kansu, wadda ba shi da dukiyar shi bayi da wannan damar. Amma dukiya ba za ta sa kar ka yi fushi ba, kar a ɓata ma rai ba, kar ka yi kuka ba. Duk wannan Allah bai sanya tasirinsu a ciki ba. Wato ita dukiya, idan yau kana tare da wanda yake da dukiya, damar da Allah ya bashi wanda kai bai baka ba, shi zai iya gina masallaci, zai iya kamfani, zai iya ciyarwa, zai iya duk wani infaki zai iya yi. To amma wannan dukiyar bata isa ta hana shi yau ransa ya ɓaci ba, bata isa ta hana yau ɗansa ya ɓata mishi rai ba, bata isa ta hana matarsa ta ɓata mishi rai ba, bata isa ta hana yau ya fita a yi mishi ihu ba. Amma dama ya samu. To da yawa su kuma suna neman dukiya ne don su fita daga matsala. To matsala kuma dama ba ta da alaƙa da mulki, ba ta da alaƙa da dukiya, ba ta da alaƙa da duk wannan fafutukan. Saboda haka za ka samu wanda ya fi ka komai a rayuwar duniya ta ɓangaren mulki ko dukiya komai, kuma ya fi ka yawan damuwa. Domin dama wannan ba su da tasiri akan wannan. So shiga babbar mota ko shiga babban gida ko shiga duk abin da ka shiga bayi hana ka kai ƙarfe 2n dare a ɓacin rai da tunani.
To amma lokacin da ka samu dama na mulki ne, na dukiya ne, na matsayi ne, da duk abin da ka samu, ita dama ce na ka amfanar, ka amfana, ka amfanar. Amma kar ka alakantar da shi, sai ka samu wanda ya fi kowa talauci a ƙarƙashinka, matarsa ta fi matarka yi mishi biyayya. ‘Ya'yansa sun fi ‘ya'yanka yi maka biyayya. Waɗanda suke ƙarƙashinsa ya fi samun sauƙi a gunsu akan wadda kai suke ƙarƙashinka. To ashe wadda ya ɗauka a rayuwar duniya, damuwar duniya shi yake so ya magance, to ɗaya daga cikin masifar da ya shiga shine bai fahimci duniya ba. Yadda kaga ka zo ka yi rayuwa a nan, in duk abin da kake so ka samu za ka samu, in duk abin da kake so ka samu ka samu, ka zauna ka yi tunani a wannan satin baka shiga wani damuwa ba? Ba zai taɓa yiwuwa. Saboda ka tsarin da Allah ya ma duniya tsari ne da wadda daga wannan ne idan an fita a shiga wannan. Shi yasa Allah ya ambaci aljanna da darus salam. Ina ne ba matsala? Allah ya ce aljanna. To wannan rayuwa da abin da muke nema da faɗi tashin da muke yi a rayuwa, malam, kar ka yadda, kar ka yadda ka gafala ka yaudaru da shi. Da yawa za ka ga mutane abin da ya shafi addininsu, abin da ya shafi rayuwarsu, abin da ya shafi manufofinsu na alkhairi, duka ba su da lokacinsa. Saboda me? Saboda yanayin ababen da suka sa a gaba na rayuwar duniya. Ba su da lokacinsa. Duniya duk matsayin da ta kai, duk matakin da ta kai na a neme ta, Ubangiji ya ba da lasisi a neme ta. Asali Musulunci ya zargi wadda zai zauna kara zube ba tare da tashi wajen fafutukan yadda zai gudanar da rayuwa, musamman yadda zai kiyaye addininsa, yadda zai taimaki addininsa, yadda zai kula da iyalansa, yadda zai tsare mutuncinsa, ya tsare mutuncin iyalansa da iyayensa da kuma al'ummarsa ba. Inda matsalar take shine fifita ita duniyan akan lahira. So yanzu duk lokacinka baka da lokacin Alkur'ani. Wannan Alkur'ani da ka gani, akwai wadda shi da Alkur'ani sai dai su haɗu a sallah. Amma in ba sallah zai yi ba, a nan ne zai karanta Qul ya ayyuhal kafirun ko ya karanta Qul huwallahu ko wata sura, ya samu lokaci da zai zauna ya ɗauki Alkur'ani ya karanta bayi da shi. To kaga an samu matsala a rayuwa. An samu matsala a rayuwa. Ba wanda zai ɗauki Ƙur'ani ya karanta ba, wani ya karanta Ƙur'ani ma bai iya ba. Bai ɗauki Alƙur'ani ma ya karanta bai iya ba. Bai kuma dame shi ba don bai iya ba. Bai kuma ɗauki rashin iyawan ma matsala ba. A hakan kuma kullum kwanakinsa ƙarewa suke yi. A hakan kullum kwanakinsa ƙarewa suke yi. Saboda haka rayuwar duniya Ubangiji ya tsara mana yadda za mu gudanar da ita wajen faɗi tashinmu domin tsayuwa ganin mun nemi abin da za mu kare mutuncinmu, mu kare mutuncin iyalanmu, mu taimaki addininmu, mu tsaya akan harkokin rayuwarmu, amma bisa tsari. Shine Allah ya ambata cikin Alkur'ani, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Allah ya ce waɗansu irin mazaje ne, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, fatauci, saye da sayarwa, Allah ya ce baya shagaltar da su daga ambaton Allah, ma'ana baya shagaltar da su daga addinin Allah. Wa iqamis salah, baya shagaltar da su wajen tsaye da sallah. Wa ita'iz zaka, ko ba da zakka. Kamar wani ne ya tambayi Allah ya ce to su yaya suka zama haka? Allah ya ce yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, domin suna tunanin, suna tsoron haɗuwa da inin nan da zukata da idanduna sukan fito a wannan ranar, shine ranar alkiyama. Wannan ayar ta sauka ne akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duka wanda ayar ta sauka a kansa yau ba wanda bai haura shekara 1000 a kwance a ƙasa.
Allahu akbar.
In ma da kuɗi yake nema a wancan lokacin, da ya nema ya wuce. In ma da matsayi yake nema a wancan lokacin, da ya nema ya wuce. Duk abun da mutum zai yi, To sun tsare, sannan ga ambatonsu nan har yau yana bibiyansu a cikin alkhairi. Shi yasa in ka duba Suratul Saffat, duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambata daga cikin annabawansa ko manzanninsa, sai ya ce wa tarakna alaihi fil akhir, wa tarakna alaihi fil akhir, wa tarakna alaihi ma fil akhir. Ka tsaya kai abin da ya dace a lokacin da kake da dama kafin damar ta suci. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ajiye wani mutum yana mishi wa'azi, ya ce mishi igtanim khamsan qabla khamsin. Annabi ya ce ka ribaci waɗansu abubuwa biyar, ka ganimanta, ka mori waɗansu abubuwa biyar qabla khamsin, kafin waɗansu abubuwa biyar su cin maka. Annabi ya ce hayataka qabla mautik, rayuwarka kafin mutuwarka. Ka amfani rayuwarka, domin duk daren daɗewa rayuwar tana da iyaka. Hayataka qabla mautik, Annabi ya ce rayuwarka kafin mutuwa. Mafi tsadar abin da za ka amfani rayuwarka da shi, wallahi shine addini, shine addini. Mafi tsadar abin da za ka amfani rayuwarka da shi shine addini. Hayataka qabla mautik, rayuwarka kafin mutuwa. Ka tsaya ka yi abin da ya dace, ka tsaya ka yi abin da ya dace. Gobe ko jibi abin zai canza, gobe ko jibi abin zai canza, gobe ko jibi abin zai canza. Ka tsaya ka yi amfani da damarka. Sai Annabi ya ce shababaka qabla haramik, ƙuruciyarka kafin tsufanka, ƙuruciyarka kafin tsufanka. Akwai abubuwa da dama wadda yau kake da iko a kansu, wadda gobe ko jibi shekaru da su hana ka wannan dama. Shababaka qabla haramik, ƙuruciyarka, ƙarfi da kake da shi, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata a rayuwar duniya daga shekara 60 ne zuwa 70. Sai ce wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce mafi kashin su ne suke iya tsallake haka, a ce mutum ya haura shekara 70. Annabi ya ce daga wani sai wani, bai ce wa qalilun minhum ba, wa aqalluhum, mafi karanci. Galibi al'ummar Annabi ce duk za su mutu ne daga shekara 60 zuwa 70. Ka yi hisabi ma kanka, ka yi amfani da damarka. Idan kana so ka gane tsarin da Allah ya ɗora bawa a kai, Allah ya ce wallahu Allahu khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah ya ce ni na halicce ku daga rauni. Raunin nan shine tun daga haihuwa har lokacin da za ka zo lokacin shayarwa da reno. Ka rayu lokacin da ko bayan gida kai sai an wanke maka, baka isa ka gyara kanka da kanka. Ka rayu a matakin da Allah ya tsare, inda wuta zai tashi a gidanku ba za ka iya fidda kanka ba sai an fidda kai. Shine lokacin da kake jariri, wanka sai an maka. Ka rayu lokacin da abinci sai an baka. Idan ba a baka abincin ba, baka isa ka ɗauki abincin ka ci ba. Allah ya ce to haka na halicce ku. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Allah ya ce bayan wannan rauni sai na sanya muku ƙarfi. Za ku ci, za ku sha, za ku fita ku nemo, kuma za ku iya ba mu wasu yadda aka muku a baya. Allah ce thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah ce to bayan wannan ƙarfin sai na sanya muku rauni da furfura da tsufa. Idan kana so ka gane hoton rayuwar da za ka fuskanta bayan shekaru sun cin maka, kawai ka kalli irin rayuwar jaririn gidanka. Yadda ka ga jaririnka bayi iya taɓuka komai, Wannan tafiya da kaga muke akan kafofinmu, wallahi akwai matakin da in Allah ya ja kwananka baka isa ka taka da kafa biyu. Yadda za ka ga yaro wanda yake rarrafe ya tashi ya taka ɗaya, biyu, uku, ana cewa ne ya fara takawa, ya faɗi. Wallahi wata ran in ka taka ɗaya biyun ba za ka tafi ba. Ga kanan a rayu. Annabi ya ce to ka yi amfani da damarka kafin wannan al'amari ya cin maka. Shi yasa ko shekarun ritaya da kaga ake ba ake ritaya a wannan lokacin, su kansu sun fahimci a duniyance amfaninka ya zo ƙarshe. Ganinka ya yi baya, ƙwaƙwalwarka ta yi baya, ƙashin jikinka, ƙarfinka ya yi baya, duk abin da ka sani. Tsufan kana tsufa ne tare da dukkan organs naka na jikinka. Abin da za ka ci ka wuce ka tafi a samartaka, idan ka tsufa in ka ci kwanciya za ka yi. Dukkan waɗannan gaɓoɓin ba za su iya ɗaukar sa ba. Yadda kaga fata take tsufa, haka koda take tsufa. Saboda haka abin da za a jibga mata ta tace shi, in ka girma tare da ita kuka girma, kar ka ɗauka za ta iya wannan aikin a wancan lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shababaka qabla haramik, ka yi amfani da damar ƙuruciyarka kafin tsufa ya cin maka. Abubuwa da yawa ba za su yi ba. Nan galibi kuna da wuraren da ake kula da tsoffi waɗanda suka tsufa. Ka je ka ga rayuwarsu a wannan gurin. Wani za ka je ka gan shi shekaru ne kawai, amma sai ka ɗauka mahaukaci. Wanda ke bashi abincin yana dukansa. Da wani daga cikinsu shi yake riƙe da wata babbar ma'aikatan ƙasa. Shi ne mai zartaswa, shi ne mai sa hannu. Ka je ka ga rayuwar da yake, wannan zai baka dama ka fahimci ko an ja kwananka, ko an ja kwananka, wannan in ya cin maka matsala ce. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Allah ce duk wanda muka ja kwanansa sai mu sake sa rayuwar ta dawo upside down, shine at-tankis. Daga inda kake kuma sai ka fara baya-baya yadda muke faɗa. Mun kai ziyara wata baiwar Allah, muka je muka gaishe ta, shekaru sun cin mata. Akwai aminiyarta wadda duk wadda ya santa ya santa da wannan aminiyarta. Iya abin da muka sani a rayuwarsu, yana da wahala su yi wata 2, ba a jiha ɗaya suke ba, amma yana da wahala su yi wata 2 a rabe. Saboda haka wannan za ta zo gun wannan su yi sati ɗaya, sati 2, wata, in ta gama ta koma, to wata ɗaya biyu wannan ma za ta tafi. Su haka suka kare rayuwarsu. Wannan aminiyarta sai Allah ya mata rasuwa. Sai muka tafi ziyartar ita wacce take raye. Ta tsufa, tsufa sosai, shekaru sun cin mata. Muka je muka gaishe ta. Ɗaya daga cikin ‘ya'yanta da ya jagora yake cewa su wane da su wane ne da ‘ya'yan wacce da wacce, ‘ya'yan aminiyarta. Har muka bar gun ana mata bayanin aminiyarta ba ta iya tuna ta. Wallahi. Har muka bar gun ba ta gane wace ce ake gaya mata ‘ya'yanta sun zo ba. To Annabi ya ce kafin abin ya cin maka, duk abin da ka sani nan baya baya yake, duk abin da ka sani baya baya yake. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Duk wanda muka ja kwanansa, Allah ya ce za mu sa tankis a cikin rayuwarsa. Za mu sa abin ya koma ƙasa, ya koma baya. Sai ya ce sihhataka qabla saqamik. Annabi ya ce ka amfani lafiyarka kafin rashin lafiya. Ka amfani lafiyarka kafin rashin lafiya. Yadda muke karatun nan, wani ya fi wata 5 a asibiti a kwance. Bakin gate ɗin asibitin bai taɓa zuwa. Yana ciki inda aka kwantar da shi, a nan yake rayuwa.
Saboda haka yanzu in yana so ya je jam'i, bai da halin zuwa jam'i. In yana so ya je ya saurari karatu, bai da hali. Idan yana so ya ziyarci wani amininsa ko ya wani abu, babu hali. Rashin lafiya, Annabi ya ce, takan takura abubuwa masu yawa a waje ɗaya. Annabi ya ce tun kana da lafiya ka yi amfani da damar lafiyan, ka yi abin da ya dace. Annabi ya ce kafin rashin lafiya. Idan abin zai zo, ba sallama zai maka. Zazzaɓi za ka ji, zafin jiki za ka ji, gajiya za ka ji, ciwon baya, to kuma abin ya dakata ke. Lafiya ni'ima ce da Allah ya ɗora ta akan waɗanda ya ga dama. Sai waɗansu malamai suka ce amma ba mai iya ganin ta a kanka sai maras lafiya. Lafiyar nan da kake tafiya da ita, ka je ofis ka dawo, ka je gun aiki ka dawo, ka je kasuwa ka dawo, wani crown ne aka sa maka na sarauta a kanka. Malamai suka ce mara lafiya ne kawai ke iya ganin ta a kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ginaka qabla faqri, wadatarka kafin rashinka. Duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dama, ya wadata ka, ya buɗa maka, ka yi amfani da wannan daman domin gina lahirarka da duniyarka. Annabi ya ce kafin damar ta suce. Dukkan waɗannan ababa Allah subhanahu wa ta'ala ya bar shi ne a hannunsa. Shi yasa na daga cikin wadda ya fi kowa cutuwa da ni'ima shi ne yadda muke karatu ne, in yana bukatan ya yi shopping na waɗansu abubuwa na abinci a gidansa, zai tashi ya je ya shiga wani mall ko wani supermarket ya yi sayayyansa, ya wuce ya tafi. Bai taɓa tuna wannan abun ni'ima Allah ya mishi ba, sai ya ɗauka normal abu ne a rayuwa. Ko abinci kaga ka kawo gidanka, ka yi godiya ma Allah. Kar ka ɗauka abu ne mai sauƙi, kawai kai ne Allah ya sauƙaƙe maka. Idan kaga za ka iya sayan sutura ka sa wadda kake buƙata, kar ka ɗauka wani abu ne normal a rayuwa. Sauƙaƙe maka Allah ya yi, ka dinga tuna shi a matsayin ni'ima. Wanda bai fahimci waye Allah ba shine wanda yake ɗaukar kuɗin da zai sa 'ya'yansa a makaranta a sauƙaƙe, abincin da zai ci a sauƙaƙe, lokacin da yake so ya sayi tiket zai saya, sai ya ɗauki wani abun kamar haka rayuwar take. A'a, ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Duk lokacin da ka samu damar, to ka yi amfani da damar. Na farko, ka tuna hakkokin da ke kanka na Allah akan dukiyarka, hakkokin da ke kanka na iyaye, hakkoki da ke kanka na iyalanka, hakkoki da ke kanka na ‘yan uwanka, hakkoki da ke kanka na dukkan abin da aka ambata maka a matsayin hakki ne a kanka, da kuma abubuwan da kyautatawa ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce faragaka qabla shughlik. Farag shine dama da lokaci da ka samu. Annabi ya ce kafin abubuwa su addabe ka. Idan an ce za a yi wani abu na alkhairi, ana buƙatar a zauna da kai, ko ana buƙatar halartanka, ko ana buƙatar kai, Annabi ya ce kai kafin lokaci ya ƙure. Dukkan waɗannan ababa wallahi Allah ke gudanar da su. Ba ka da iko na ka ce za ka yi abun a lokacin da kake so, wallahi sai in Allah ya ga damar faruwar haka. To duk lokacin da ya baka damar, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damar, ka yi amfani da damar, ka yi amfani da damar. Da yawa Allah ya ambata a Ƙur'ani akwai waɗanda ake tashin su a filin alƙiyama, ka same su a cikin nadama mai tsanani da roƙo da neman alfarma a gun Allah a sake ba su dama. Hatta idza jaa ahadakumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Allah ce sai mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikin su, sai ce ya Allah, kai haƙuri, Allah a ban dama ka mai da ni duniya, ka sake ban dama.
La'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Ta yiwu na yi aiki mai kyau cikin abin da na bari a baya. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib. Zai ce Allah ka dan jinkirta mini. Da yawa wurare da yawa a cikin Alkur'ani na waɗanda suke roƙon a sake ba su dama. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Allah ya ce da zaka ga lokacin da mujrimai masu laifi suka kifar da kai a gaba ga Allah ranar alkiyama. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, absarna wa sami'na. Allah yau mun gani, Allah yau mun ji, farji'ina na'mal salihan inna muqinun. Allah ka sake ba mu dama akan aikin alkhairi, ka ga yadda za mu zage mu yi shi saboda mun samu yaƙini. Ba sauraron su da a yi ba. To tun kan wannan lokaci ya zo da za ka nemi damar a baka dama, malam, ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace. Ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace. Abu na ƙarshe shine ku ji tsoron Allah akan tarbiyyar 'ya'yanku da iyalanku. Ɗanka ba kai ne ubangijinsa, yana da Ubangiji, yana da mahaliccinsa, yana da wadda ya ɗora shi akan wannan tsari na rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa rajulu ra'i wal Imamu ra'i wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane shugaba jagora mai kiwo ne, kuma shi abun tambaya ne akan kiwon da aka bashi ranar alkiyama. Wa rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa. Annabi ya ce kuma shi abin tambaya ne akan kiwon da aka bashi. Baka da wani ɗa face wannan ɗan za a tsayi da shi a yi maka tambayoyi akan ranar alkiyama. Duk wani uba, duk wani uba, abin da ya haifa kiwo aka bashi. Annabi ya ce za a mai tambaya akan wannan kiwon ranar alkiyama. Allah a cikin Alkur'ani ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsare kanku da iyalanku daga wata wuta ta masifa. Ku tsare kanku da iyalanku daga wata wuta mai tsanani. Yadda aka ɗora maka tsare kanka daga azabar Allah, haka aka ɗora ma tsare iyalanka daga azabar Allah. Duk wani uba, duk wani magidanci, aiki biyu Allah ya bashi: ya tsare kansa, Allah ya ce ya tsare iyalansa. Yadda za ka saba ma Allah a kai ka wuta, haka ɗanka zai saba ma Allah a kama ka a kai ka wuta. Yadda za ka saba ma Allah a maka azaba, haka ‘yarka za ta saba ma Allah a kama ka a maka azaba. Shi yasa Annabi sai ya yi amfani da yare mafi sauƙin fahimta cikin kowace ƙabila da Allah ya tada ita a bayan ƙasa, sai ya yi amfani da lafazin kiwo. Wa rajulu ra'in fi ahli baiti. Kowane magidanci mai kiwo ne. Annabi sai ya amfani da lafazin kiwo. Kamar ka sake dabbobi ne da kake kiwo su je su yi barna ma wani, sai ka yi tunanin dabbobin da aka kama a kai kurkuku. Kiwo aka baka. Saboda haka yaranmu amana ne a kanmu, Allah zai tambaye mu a kansu. Kar ka bar ɗanka ba addini. Addini ginshiki ne na rayuwa a kowane irin lardi, a kowane irin yanayi. Kar ka bar ɗanka ba addini. Kar ka bar ‘yarka ba addini. Ku karantar da ‘ya'yanku addini. Addini, karantar da ‘ya'yanka addini ba zaɓi ba ne. Dole ne. Dole ne. Karantar da ‘ya'yanka addini dole ne. Hakkinsu ne ka nuna musu addininsu. Kai ne, gidanka ne makarantar farko da ɗanka zai samu tarbiyya ta addini. Kai ne makaranta ta farko, uwarsa ce makaranta ta farko da za a karantas da shi wane ne ubangijinsa.
Ku karantar da 'ya'yanku addini. Baka san yadda al'amarin Allah zai kasance. Idan mutum ya karanci addini, ya fahimci addininsa, ya samu tarbiyya kafaffiya, wannan tarbiyyan takan iya ba shi dama da addini ya rayu a ko'ina, ba wai a ribace shi ba, wallahi sai ya ribaci abokan zama. Amma in ba addini tattare da shi, in ba addini tattare da shi, in ba tarbiyya tattare da shi, duk inda ya samu kansa, ko a Makka da Madina yake rayuwa, zai lalace. Saboda karantar da 'ya'yanku addini, ka sani cewa Allah zai tsayi da kai akan waɗannan yara. Allah zai tsayi da kai akan waɗannan yara. Yana daga cikin darussa da Suratul Luqman ta zo da shi, shine ajiye ƙananan yara, ana tattaunawa da su, ana fahimtar da su addininsu. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, mahaifinsu Annabi Yusuf da 'yan uwansa, lokacin da ya kwanta a shimfiɗar ajali, إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله سيتي أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. Allah ya ce kuna nan, ma'ana da kuna nan ku ji me ya faru lokacin da mutuwa ta halarto ma Annabi Yaqub. Duniya ke shikenan an gama. Can gayi can da ɗansa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi mafarki, yana ce mishi la taqsus ru'yaka ala ikwatika, kar ka gaya ma ɗan uwanka nan mafarkin da kai. Can gashi nan sun zauna da baban, suna ce mishi baba, kyarkeci ta cinye ɗan uwanmu. Can gayi can yana ce mishi, yana ce musu idhabu fatahassasu min Yusufa wa akihi. An yi, an yi, an yi. To gashi yanzu Qur'ani yana ba da labarin yau ga Annabi Yaqub ya kwanta a shimfiɗar da ba zai tashi. Shikenan an gama. Duk abin da kai za ka kwanta a wannan shimfiɗa. Lokacin da Annabi Ibrahim ya karya gumaka, aka zo ana bincike wa yayi wannan aika aikan. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Suka ce mun ji wani matashi dama yana sukan gumakan nan, ana ce mishi Ibrahim. Can a suratu Ibrahim sai gashi yana cewa alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Isa. Yana cewa dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya bani haihuwa bayan na tsufa, ya bani Ismail, ya bani Isa. Can gashi ana wani saurayi ne, nan kuma ga tsufa ya shigo. To duniya kenan, in ma baka gyara ba za ta gyara maka. Allah ya ce am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Yana kwance a shimfiɗar ajali ya tara ‘ya'yansa duka ya ce musu ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautawa a bayana, me za ku riƙe a matsayin abin bautanku bayan rayuwata? Qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika. Suka ce za mu bauta wa abin bautarka Allahnka, za mu bauta ma abin bautar iyayenka, abin da iyayenka suka bauta wa Ibrahim wa Isma'ila ko wa Isa. Za mu bauta ma Allahn Annabi Ibrahim, za mu bauta ma Allahn Annabi Isma'il da Annabi Isa, ilahan wahida. Suka ce ba za mu bauta ma Allah ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimun ko kuma duk mun miƙa wuya gare sai mai da kai ya cika. Me yasa a shimfiɗar da zai bar duniya ya tuntuɓe su? Saboda ya san yana isa, yana daga cikin abin da za a fara tambayar sa.
Allahu akbar.
Wallahi malam, ba ƙaramar kasada za ka yi a rayuwarka ba, wai a ce kai kana zuwa kan salawat ƴaƴanka ba su ba sa sallah. Ba ƙaramar kasada za ka yi ma kanka ba, ba ƙaramar kasada za ka yi ma kanka ba a ce wai kai ka iya karatun addini, ƴaƴanka ba su iya karatun addini ba. Saboda ka riƙe wannan ayin da kyau. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Aiki biyu Allah ya baka, da naka da nasu. Annabi ya ce wa rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane magidanci mai kiwo ne a gidansa Akan iyalan gidansa, kuma za a yi mishi tambaya akan wannan abin kiwo ranar alkiyama. Abu na ƙarshe shine yawaita tuba da istighfari da kuma komawa zuwa ga Allah. Wato shi bawa ko mai laifi ne, kar ka saka Allah. Da mai da'a da mai saƙon duka dai Ubangijinku shine Allah.
Allah.
Duka Ubangijinku shine Allah. Kar ka rabu da Allah, kar ka nisanci Ubangijinka, kar ka guji Ubangijinka, ka neme shi tuba da yafiya da gafara kafin al'amarin Allah ya ce maka. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Allah ya ce ka ce ya ku bayina wanda kuka yi barna a kayukan kuka yi laifuffuka, munanan laifuffuka, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta laifuffuka baki ɗayansu. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Sai ya ce wa anibu ila rabbikum, Allah ya ce ku yi ribas, ku koma wajen Allah. In ka fanɗare, Allah ya ce ka gyara ka koma. Ko shirka da Allah mutum yake, in ya tuba kafin ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, Allah zai karɓe shi. Allah bai taɓa ba Abu Islam, Allah bai taɓa ba wani ya ce Allah na dawo, Allah ya ce ni ban yarda. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, ku koma zuwa ga Ubangiji, ku miƙa wuya ma Allah. Min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsarun, kafin fa azaba ta zo muku ku rasa wa zai taimake ku. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Min qabli an ya'tiyakum al'azabu bagatatan wa antum la tashkurun. Allah ce kafin azaba ta zo muku kwatsam, Allah ce ba ku ankara. An taqula nafsu ya hasrata ala ma farratu fi janbillah. Allah ce gudun kar wata rai ta zo tana ya kai tona ya nadama ta akan abin da na yi sakacinsa a ɓangaren Ubangiji. Wa in kuntu lamina sakirin, na ma kasance a duniya ina cikin masu izgili. Aw taqula law anna Allaha hadani la kuntu minal muttaqin. Allah ce kar ka zo kana wannan fada fadan da Allah ya shiryar da ni, to inda Allah ya shiryar da kai din ya zai maka? Zai zo ya karɓi, zai turo malaika ya karɓi ƙwaya a hannunka? Zai turo malaika ya karɓi sigari ko wani abin shasha a hannunka? Zai turo mala'ika za ka shiga ɗakin wata matar banza ya je ya koro ka ne? Shiryar kenan, a maka bayani cewa wannan abun wanda ya halicce ka baya so, Allah baya so, Allah baya so. A maka bayanin shiryar, a maka albishir ga wanda ya tuba ya bari, a gargaɗe ka da sakamakon da ake yi wa masu wannan munanan ayyuka. Saboda haka malam mai adari yake cewa duk wanda ka ji wani laifi yana cewa hatta ya hadini Allah, sai Allah ya shirye ni, ya ce to alama ta farko ta basirarsa ta shafe. Saboda haka duk abin da ka san kana yi ba kyau, ka bari, ka bari, ka bari, ka gyara, ka gyara. Baka san lokacin da za a cin maka ba. Shi kuma laifi duk kankantarsa yana ƙarƙashin ganin dama ne, sai ya ga dama ya. Kaga wannan ganin daman Allah, ka kiyaye shi. Ganin dama ne. Saboda haka baka da wani abu na tabbas tsakaninka da Allah akan laifi. Tuba shine tabbas. Shi tuba shine tabbas. Saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara albarka ma rayuwarmu. Allah ya sanya albarka ma rayuwarku da zuriyar. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku kariya, Allah ya tabbatar da ku, Allah Ubangiji ya sanya ma rayuwarku nasara a duk inda kuke. Al'amuranku na yau da gobe, sana'o'inku, ayyukanku, Allah ya sa musu albarka. Allah ya ɗaukake ku, Allah ya tsare ku daga sharrin shaitan. Allah kuma ya kare ku, ya ba ku kariya duniya da lahira. Allah ya taimake ku, Allah ya wanzar da mu cikin aminci. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
تكبير. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أيها المسلمون الأعزاء، كيف قلوبكم؟ Bayin Allah, ya zukatan? Ya